Takun saƙa da kamfanonin ƙasar China da ke aikin man fetur a ƙasar ta Nijar, inda ta kai gwamnatin gabaiwa kamfanonin wa'adin zuwa ƙarshen wannan wata na Oktoba na su amince da buƙatun Nijar ko kuma Nijar ɗin ta tsaye da aikin man fetur ɗin baki ɗaya. Gwamnatin Janar Abdulrahman Tiani dai na zargin kamfanonin ƙasar China da ci da gwamin ƙasar Nijar a ƙarƙashin yarjejeniyoyi aikin da suka haɗa ɓangarorin biyu. Daga Yamai ga wakilin, wato ga ƙarin bayani da wakilin muka Zali Abdu Tasawa ya aiko mana.
Ko da shike cewa har kawo yanzu a hukumance gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar bata fito fili ta bayyana wa duniya dalilin wannan sabon takun saƙa da kamfanonin ƙasar ta China ba. Wata majiya mai tushe a ofishin ministan man fetur ta ƙasar Nijar da ta buƙaci a sake sunanta ta kwarmatawa DW cewa gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar na zargin kamfanonin ƙasar ta China na CNPC da kuma WAPCO ne da ci da gumin ƙasar Nijar a yarjejeniyar kwangilolin aikin haƙar man fetur. Akan haka ne gwamnatin ta shugaba Tchiani ta buƙaci da a sake zama da kamfanonin ƙasar ta China domin yin bitar yarjejeniyoyin da kuma ƙididdigar abin da suka ƙunsa. Buƙatar da kawo yanzu kamfanonin ƙasar China suka ce ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa. Wannan ce ta kai gwamnatin ta shugaba Tchiani ga basu wa'adin har zuwa ƙarshen wannan wata na Oktoba na ko dai su ba da kai bori ya hau ko kuma Nijar ta tsaye da aikin fitar da man fetur ɗin zuwa ƙetare baki ɗaya. Matakin da kuma Malam Musa Adamu mai lakabin Sankare wani ɗan fafutuka a Nijar ya ce yayi daidai.
Abin kunya ne a ce ƙasar China ita ce ke ma Nijar ma zagon ƙasa, saboda Faransa ta yi shekara da shekaru tana cin amanar Nijar da 'yan Nijar. Hukumomi suka ɗauki matakin katse hulɗa tsakanin Nijar da kamfunan Faransa da ma Faransa kenan kanta. To sai gashi waɗanda ake ganin ƙasashe ne waɗanda 'yan amana, ashe su ma suna nan suna mana 'yar ƙasa ba mu sani ba. Kamfunan China ba su da wani zaɓi illa su amince da ƙa'idojin da hukumomi na Nijar za su aza musu.
Amma kuma wasu 'yan Nijar ɗin na zargin cewa wannan sabon takun saƙa na nasaba ne kawai da matakin kamfanonin China na ƙin sake baiwa Nijar sabon bashin kuɗi. Malam Cangaca Limbo, wani ɗan Nijar ɗan fafutuka da ke da zama a Faransa, na daga cikin masu irin wannan ra'ayi.
Abu ne mai kyau ƙasa bayan 'yan shekaru ta nemi amma yarjejeniyoyi na kasuwanci tsakaninta da wasu ƙasashe garan bawul. Amma su wannan sojoji na Nijar babu abin da suka aiho ma Nijar sai rigima da ƙasashe amannan hulɗa. Saboda duk lokacin da suka shiga cikin halin babu kuɗi, sai su nemi dole ƙasashe da suke mu'amala da su sai sun ba su bashi. Shi ko wancan bashin da suka ɗauko na miliyar wajen 400 na dola, ni aka yi da su?
Sai dai Malam Aisami Ciroma, ƙwararre akan ilimin dokokin kwangilolin ƙasa da ƙasa, ya ce akwai fa buƙatar Nijar ta sake salon aikin man fetur.
Shi sha'anin aiki na haƙo arzikin ma'adanan ƙasa, duk ƙasashe wanda suka ci ribar abin ƙasashe ne wanda suka nemi suka iya aikin kuma suke ma kansu aikin. Duk irin yanda za ka nuna kana kishin ƙasarka, in dai wani ne za ka kirawowa ya kawo maka kuɗin aikin, ya kawo kayan aikin, kuma ya kawo mutanen da za su aikin, to ina tabbatar maka cewa ba za ka cimma moriya arzikin naka na ƙasa ba yanda kake tsammani. Tunda in ma yau a ce wanga takon saka da mu da 'yan China ya kai mu ga dakatar da aikin, wasu ne za mu nemo wa. Ƙasar mu ba ta da ƙarfin arziki da ƙarfin kuɗaɗe da husa'a wadda za ta wannan aikin da kanta.
Wannan dai shine karo na uku tun bayan da sojoji suka karɓi mulki a Nijar da ƙasar ta shiga takun saƙa da kamfanonin da ke aikin haƙar man fetur na ƙasar China a Nijar. Abin jira a gani dai a nan gaba shine ko ɓangarorin guda biyu za su samu fahimtar juna kamar yadda suka cimma a baya, ko kuma a wannan karo za ta kai su ga raba gari ne kamar yadda ta kasance da Faransa.